Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A yau zan yi a gurguje, za mu yi bidiyo kasancewar mutane na ɗan tambaya. So instead of a bada ansa ga mutum ɗaya ko kuma mutum biyu ko uku, gara a sanya shi generally, ta yadda wanda ma ke ta tambaya ko kuma wanda ma zai yi ta nan gaba, da wanda ya yi ta baya, da wanda yake da ita a yanzu, idan ya duba to zai samu maslaha ko kuma zai samu mafita. Yadda ake publishing au yadda ake unpublishing application a Play Store. Sometimes zaka sanya application, bayan ka sanya shi kuma sai ka realizing baka da bukatan presence na application din a Play Store, ko kuma kai kanka ma zaka gano kila ka yi wani kuskure wanda zai iya jama account ɗinka matsala. So the best solution shine kai sauri ka cire application ɗin. So za mu duba mu ga yadda ake cirewa ɗin a taƙaice ba tare da ɓata lokaci ba. Da farko za ka shiga shi developer account console naka, wato Play Store console account naka. Shiga dashboard, nan ne dashboard ɗinka. Ban so in displaying applications ɗina ne, so amma dai ga applications ɗin kamar yadda ake gani. Wannan shine application da nake so in cire. Ina iya zuwa nan in searching ɗin shi, shi kaɗai ne zai bayyana a dashboard ɗin. So yanzu ina son misali in cire wannan application ɗin daga console ɗina, gashi, because kila na ga na yi wani kuskure ko kuma wanda na yi ma publishing ɗin shi ba mu daidaita da shi ko depending on your problem dai. So a haka sai ka taɓa wannan kibiya ɗin. Idan ka taɓa wannan kibiya ɗin, to zai loading, sai ya buɗe maka dashboard na shi application ɗin. Bayan ka yi clicking a kibiya ɗin kamar yadda na ce, gashi kaga gashi ya buɗe maka, ga sunan application ɗin, ga kuma dashboard, ya rubuta maka dashboard. That means kenan shine dashboard na application ɗinka. Idan kai clicking nan, zai buɗe maka Google Play console, zai buɗe maka Google Play na link na application ɗin. Bayan sai ka dawo, baka da bukatan wannan clicking ɗin, kawai dai ina son gwada maku presence na application ɗin a Play Store ne. So bayan ya bayyana haka, sai ka zo sai ka ja wannan scroll bar ɗin, sai ka ja ta haka. Idan ka ja ta, za ka zo ƙarƙashin setup ɗin nan. Sometimes za ka iya samun shi ya zama collapsed. So in ka tashi sai ka yi expanding haka, za ka yi clicking wannan abin nan menu ɗin ne, za ka yi clicking wannan ɗan arrow ɗin ne, zai yi collapsing. In ka zo kan setup, za ka ga ga app signing, ga internal app sharing, ga advanced setting. So sai ka taɓa advanced setting. In ka taɓa advanced setting, zai nuna maka, zai baka option na publish, zai baka au zai gwada maka if application ɗinka an riga an yi publishing ɗin shi, is live a Play Store, to za ka ga gashi ya rubuta maka published. Idan kuma unpublished ne, za ka ga ya rubuta maka unpublished. Saboda haka idan publishing kake so ka yi, saboda za ka iya reversing abin nan decision ɗin. Abin da nake nufi reversing decision shine bayan yanzu na sa abin nan, na sa unpublish, gashi zan yi clicking, gashi idan na yi clicking zan sa unpublish. So bayan na sa unpublish, kaga yanzu idan na koda zan fita in dawo dashboard na application ɗin, in shiga wannan app advanced, in shiga setup, in shigo advanced settings ɗin nan, to zan gan shi as unpublished. That is to say application ɗin baya online yanzu ko kuma baya cikin Play Store, baya cikin Play Store. Saboda haka idan ina son maida shi, kawai zan taɓa wannan publish ɗin ne in sake publishing, kawai zai koma automatically. Eh, to amma yanzu tunda ba maida shi za a yi ba, kaga gashi yanzu mun yi, gashi mun yi saving, yanzu har mun yi unpublishing ɗin shi. Sai dai still idan muka koma Play Store za mu ga application ɗin is live. To amma it takes time, yana ɗan ɗaukan kwana ɗaya ko kuma yan wasu few awoyi kafin su sauke application ɗin. Eh, ina fatan wannan zai taimaka. Jazakumullah.